بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin darasi na tarihin magabata. Har yau dai muna na a cikin labarin wato Usama ɗan Zaid, wanda a yau insha Allah za mu kai ƙarshen labarin shi. A darussan da suka gabata mun ji dai gwagwarmaya da kuma gudunmuwa da Usama ya ba da a cikin al'amura na wato yaƙe-yaƙe da aka yi da kuma wato jihadi, wanda a ƙarshe muka ji labarin cewa Usama ɗan Zaid annabi ya naɗa shi a matsayin wato komanda na yaƙi wanda za a zo a kai hari a ƙasar wato Rumawa kenan, daula ta Rum kenan. Da haka Usama ya jagoranci wannan al'umma ta musulmi, wato an kai hari a ƙasar Rum wanda aka samu ganima a cikin wannan gwagwarmayar. Wanda kame a ta har muka ji labarin cewa Umar ɗan Khattab da sauran sahabbai sun kai ma Abubakar shawarar cewa ya kamata a canza Usama ɗan Zaid tunda ana ganin shi ƙarami ne matashi, ga kuma manyan sahabbai daga cikinsu ga latizawa, amma za a ce shi zai zama kwamanda a cikinsu, ya kamata a sake wa a samu wani lattizo a sa. Wato wannan ya faru bayan wato rasuwar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Annabi ya riga ya naɗa Usama kamin rasuwar shi, amma ba a ta yaƙin ba sai bayan rasuwar shi. Da haka sai suka ba Abubakar shawara bayan zama khalifa a cewa a canza Usama. Abubakar da ya hasala ya nuna ma Umar wato ɓacin ran shi da kasancewar wannan shawara bai karɓe ta ba, bai zai iya canza abin da annabi ya riga tsara ba tun yana raye. Don haka yanzu ba raso shi, don me za a canza Usama a ce a kawo wani daga cikinsu a sanya? To sai haka dai aka yi haƙuri, wato Abubakar ya ce a ta da wannan al'amari haka yadda annabi ya tsara shi. Da haka dai mun ji cewa Usama ya jagoranci wannan al'umma wato da aka ta yi yaƙi a ƙasar Rum, an kuma samu ganima sosai a cikin wannan, an ci nasara sosai. To haka dai al'amari ya kasance, wanda bayan dawowarsu daga yaƙi aka ga cewa lallai Usama ɗan Zaid ya yi ƙoƙari, ya ba da himma da gudunmuwar shi. To wannan ya sa ya samu wato girmamawa da ganin kasancewar duk da shi matashi ne ɗan shekara 20, amma kuma ga shi ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmuwa, ya jagoranci musulmi, an samu cin nasara. Da haka sun ba shi martaba a wannan lokaci, sun ga matsayin shi da wato ƙoƙarin shi. To a yau insha Allah za mu ci gaba a ƙarshen labarin shi dai Usama ɗan Zaid har zuwa ƙarshen labarin nashi. Kamar yadda muka ji, wato suka ce Usama ɗan Zaid ya jagoranci wannan al'umma da aka ta yaƙi a ƙasar Rum, wanda an tsara wato shirin yaƙin kamin rasuwar annabi, amma ba a ta ba sai ba rasuwar annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Haka da ya kasance Usama ya jagoranci wannan al'umma yayin da aka yaƙi Rumawa, aka yaƙe su, aka samu ganima sosai, wanda ba a samu irin wannan ba a cikin wasu yaƙoƙa da suka faru. Da haka an samu wato ganima saboda Ruma jama'a ce masu dukiya, masu kayan yaƙi, masu sojoji, runduna ce babba sosai, wanda mutane wato kawar mutanenmu na yanzu za su iya wato fahimtar ta idan aka misalta musu da manyan ƙasashe na ƙasar waje. Misali, yanzu ana kallon America a matsayin ƙasa mahi ƙarhi ko girma ko wato sojoji a cikin ƙasashen duniya, tana da ƙarhi sosai, kusa ana ba ta matsayi ko ka ce America, ka ce wata wato kawar Rusiya misali, ko su Faransa ko su Ingila ko Jamus, duk da irin daulolin nan mayya. To amma ɗoka America saboda ita ce dai za a ɗoka babbar ƙasa. To kamar ka ce ƙasar Romawa kawai America ce a wannan lokacin, kaga kowace ƙasa na tsoron ja da America, tana jin tsoron ta yaƙe ta. Don haka to su sun kai ma Roma yaƙi, duk da ba su da yawa sosai, ba su da ƙarfi ƙwarai, ba su da kayan yaƙi, amma haka Allah ba su ci nasara, suka kai ma babbar daula mai dukiya da sojoji da kayan yaƙi hari, kuma suka samu cin nasara, suka samu ganima. Kuma a ƙarƙashin jagoranci da kwamanda wato wanda yake matashi, ba laccizo ko wani ba, matashi sabon tashi, amma Allah ba da cin nasara, aka samu ganima sosai a wannan karo. To shine suke cewa an samu ganima da ba a samu ba a sauran wurare da aka kai hari.
Wannan ya sa Usama ya samu martaba da matsayi a cikin wato manyan sahabbai. To Malam yake ba ɗaliban shi labari a nan cewa haka dai kwana a kwana a tashi, lokaci na tahiya, har aka zo Abubakar Saddiq shi ma ya yi wafati ya rasu, wato shine khalifa ta Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wanda ya zamo shugaba a cikin musulmi ba rasu Annabi kenan, wato Abubakar Saddiq. To ba rasu Abubakar Saddiq, sai Umar dan Khattab ya zamo kuma an naɗa shi a matsayin shi ma Amirul Mu'minin, wato ya zamo shine shugaba a karo na biyu kenan, domin Abubakar suna kiran shi khalifa, khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato wanda ya zamo khalifa Annabi, ya maye gurbin shi kenan. Umar da ya zo aka naɗa shi sai suna kiran shi Amirul Mu'minin, shugaban masu imani. Da haka dai shi ya zamo wato wakili na biyu wanda aka shugabantar da shi ba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To haka dai sai aka tahi a wannan yanayi ba rasuwar Abubakar, Umar ya ci gaba da jagorantar mutane. To sai Malam ya ce bayan Umar ya zama wato amir, ya zama shugaba a ƙasar musulmi, ya zama shugaba a musulmi kenan, daula ta musulunci. To daga wannan lokaci ne sai Umar ya yi tsari, bayan an samu ganima, an samu dukiya, tunda mun ji cewa baya wato sahabbai suna harko harko, ba su da dukiya, ba su da irin ƙarhi, ba su da yawa da sauransu. Shi yasa aka ta fama da talauci da matsaloli da mashakil daban-daban, ba kayan yaƙi, babu yawan sojoji, babu kayan aiki, ga rashin wadata. To yanzu an yaƙe-yaƙe, an samu dukiya da wadata, an kai hari mayan dauloli, har daga ciki akwai Rum kenan wanda aka samu ganima. To bayan an samu wannan, Umar bayan kasancewa shi shugaba bayan wafati Abubakar, sai Umar ya ce to yanzu duk shugaba, wato duk musulmi za a sanya mishi wato albashi kenan. Kaga an samu ci gaba yanzu, bi ma'ana an samu sauƙin lamurra ba kawar da ba. Da haka Umar sai ya ce to za a sanya ma duk kowane mutum wato dukiya daga cikin baitul mal, za a ba kowa albashi kenan. To haka dai sai Umar ya wannan tsarin na ɗaukar albashi na ba sojoji da kuma sauran mutane kenan cikin sahabbai. Kowane mutum in wata ya za a bashi albashi dubu kaza dubu kaza na kuɗin da suke yi, kamar ka ce dinar ko wani abu. To da ana nan an sanya ma kowane albashi cewa wata kaza in yayi wata duk yayi kaza za a baka, kowa san da wannan. Yanzu an samu ci gaba, an samu dukiya, don haka musulmi an samu wadata. To Umar sai musu tsari na ba su albashi. To ana nan sai Abu Umar dan Khattab daga cikin abin da ya sai ya sanya ma ba Usama wannan dai da ya komanda, ya bashi wato albashi mai ƙarfi, sai bashi wato albashi fiye da na ɗan shi Umar, wato shi Abdullahi kenan ɗan Umar. Albashin Usama ya hain Abdullahi ɗan Umar da tsero 1,000. Ana ba Usama 4,000 a wata, ana ba Abdullahi ɗan Umar 3,000. To shi kuma Abdullahi ɗan Umar sai abu ya bashi mamaki, me yasa aka bambanta, aka ba Usama huɗu aka bashi uku, me ke kawo haka? Sai yana tambayar kai ne akai. Ƙarshe dai sai kasa haƙuri, sai ce bare tambaye baban shi ji dalili. Da haka sai Abdullahi ɗan Umar ya tambaye baban shi Umar ɗan Khattab, ya ce me yasa aka sanya ma Usama albashi 3,000 a wata, ni aka bani dubu, wato aka bashi 4,000, ni aka bani 3,000, me ke kawo haka? Gashi kuma baban shi bai yi babana falala ba. Kasancewar Umar shine shi ma babba daga cikin sahabbai, to kaga yana da falala, ba Abubakar sai Umar. Sannan shi Usama ga bai hina falala ba, kawai da shi Umar Abdullahi ɗan Umar ya ce bai hina falala ba, ni ma ina da falalata da matsayina a ciki. Da haka me ya kawo haka? Sai Umar ɗan Khattab ya ce mishi, ya ce ya kai ɗana Abdullahi ɗan Umar, ya ce baban wannan Usama da kake gani, Annabi ya yi son shi he da babanka. Annabi na son shi he da babanka. Sannan kuma shi wannan Usaman da kake gani, Annabi ya yi son shi he da kai. Da haka ka bi a hankali. To da haka sai Abdullahi ɗan Umar sai kan bakin shi shiru, tunda ya san wato zai da ɗan wannan ɗan Harisa ana ce mishi masoyi Annabi, wanda Annabi yake so yake ƙauna. Haka ma wato Usama ɗan shi ana cewa ɗan wanda Annabi yake so yake ƙauna. Kaga shi ɗan masoyin Annabi kenan. Da haka suna da soyayya da ƙauna a wurin Annabi, sukan samu suna da wato son da Annabi yake musu da ƙauna fiye da sauran. Ya nuna musu su a zahiri da ƙaunar da yake musu.